To haka yake masu sauraro, idan ka ji an ce ɗan kwali ko kallabi, ka san abu ne da ya danganci mata iyayen al'umma. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin ɗan kwali tare da ni mai gabatarwa Aisha Muhammad. Kuma shirin ɗan kwali kamar yadda kuka sani yana taɓo batutuwa ne da ya danganci mata, inda muke taɓo muhimman al'amura da suka shafi zamantakewar aure, musamman shirin bayi ƙasa a gwiwa yakan taɓo kuma sauran batutuwa daban-daban. Makon da ya gabata mun tattauna ne akan al'amuran da suka danganci matsalar fyaɗe da ta'addabi al'umma, sai kuma daga ƙarshen shirin muka ce a wannan makon za mu tattauna akan cin zarafi a zamantakewa. To masu sauraro, an ce kyan alkawari cikawa, domin kuwa yanzu kan sai in ce ku gyara zama domin sauraron shirin kacokan. Idan aka ce cin zarafi a zamantakewa, to ana nufin duk wasu halayya da suka danganci cin mutunci, wulakanci, nuna halin ko in kula ga mutum, wanda kuma hakan ka iya wargaza hankulan mutum, daraja tare da kima mutum, kuma yakan kasance cikin halin tashin hankali, bacin rai, tunanin aikata kisan kai har ma da taɓin hankali a wasu lokutan. To ashe kuwa babbar abu ne da ya kamata mu mai da hankali ta hanyar shawo kan matsalar a tsakanin al'umma. To sai dai kuma za mu karkata akalan gyaran namu akan zamantakewar aure, wato cin zarafin da maza ke yi wa mata a zamantakewar aurensu, wanda hakan ya samu asali ne bisa la'akari da muka yi mata da zarar maza sun aure su to sun dawo ƙarƙashin mazajensu. Kazalika kuma idan ba su samu nutsuwa, kwanciyar hankali da so da ƙauna daga mazajen nasu ba, kusan zan ce rayuwarsu ta halaka. To bara mu yi duba ta kan yadda maza ke cin zarafin matansu, inda zan taɓo kaɗan daga cikin hanyoyin kafin mu kai ga tattaunawa da maza da mata daga cikin gari, daga bisani kuma mu kasance tare da malaman zaure kamar yadda yake a al'adan shirin. Hanya ta farko da miji ke cin zarafin matar shi, a nawa ganin shine cin mutunci da kushe. Waɗannan a gaskiya sun yi tsauri a al'amura manya ko ƙanana, ta yadda za ka tsinci miji yana kiran matarsa da wasu sunaye irin su banza, wawiya da dai sauran kalmomi marasa daɗi. Akwai kuma isa da kunyatarwa, yadda miji zai yi ƙoƙarin sa matarsa ta ji kunya saboda kasawarta, kuma ya nuna ya isa ta hanyar nuna mata zai iya kwashe yaransa su ma ɓace baki ɗaya shi da su. Kuma fa haka kawai sai ya tada faɗa, daga bisani kuma ya yi ƙoƙarin janta a jiki. Mijin da yakan iya cin zarafin matar shi yana iya zama masharranci, mai ɗaura mata laifin da ba nata ba, ko kuma ya zama mai ƙaryata ta akan gaskiyarta. Haka kuma yakan zama mai kishin gangan, abu kaɗan sai ya zarge ta. To masu sauraro, ina da abubuwan faɗi idan har aka taɓo batun cin zarafi na zamantakewar aure. Haka kawai kuma nakan zauna in yi tunani, wai shin ina soyayyar ne, ina ina son ki, idan ban aure ki ba ba zan iya rayuwa ba ɗinnan da maza ke faɗa wa mata kafin su kai ga yin aure. Me ya same shi? Me ya zo kan shi? Kuma kuma masu sauraro, na san irin waɗannan tambayoyin suna nan suna yawo a cikin zukatanku. To domin samun amsoshi sai ku biyo ni zuwa cikin garin Bauchi domin mu ji ta bakin mata ma'aurata da ma mazaje. Sa'annan idan mun dawo za kuma mu tattauna tare da malaman zaure dangane da illolin da cin zarafin da maza ke yi wa mata a zamantakewar aure ke haifarwa. Me ya kamata mace ta yi idan har Allah ya haɗa ta zama da irin wannan mijin?
Taho, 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 taho. Zarafi so da ƙauna soyayya take gushewa. Balo balo nake korawa balan balo na ƙauna.
Zarafi a so da ƙauna soyayya.
A yanayi na zamantakewan aure ana iya samun maza suna cin zarafin matansu ta hanyar zagi, wulakanci da cin mutunci. Wani ma ya riƙa kiranta da wasu sunaye marasa daɗi ko tsakanin shi da ita ko kuma a cikin jama'a, ko ma suna da 'ya'ya baya iya ɓoyewa, ko a ina ya kama zai iya ci mata mutunci. Kuma duba ga yanayin zamantakewan aure ana ginawa ne ta hanyar so da ƙauna, sai kiga kamar an manta da wannan soyayyan, kamar ma ba a taɓa yi ba. Shin a ganin ki me yake janyowa maza suke irin wa'innan cin zarafi wa matansu?
Rashin haƙuri. Idan aka yi aka yi, suka yi suka yi da tsakaninsu ba su daidaita ba, sai a nemi waliyai a daidaita. In ba a daidaita ba, raba auren shi ya fi kamata.
Da a ganin ki cin mutuncin yana iya kaiwa har za a iya rabuwa kenan?
To sun yi sun yi yasu yasu ba su daidaita ba. Ta kai karansa wajen iyayenta, ba a daidaita ba. Iyayenta sun nemi waliyinsa, su ma waliyinta, an daidaita su ba su daidaito. Me ya kamata a yi? Sai a raba aure, kowa Allah ya haɗa shi da rabansa.
Uwar sarewa. Na diro, ban tsoro.
Zan taro, Adiro cikin turbaya kayan kaya zan a dangane na. Zarafi aso da ƙauna soyayya take gushewa. An balo balo muke horawa balan balo na ƙauna.
Aikacin cikin ga wasa ne.
Kafin a kai ga zaman aure ana gina shi ne ta hanyar so da ƙauna. Za ki ga saurayi da budurwa ana soyayya kamar ba za a rabu ba, ana ganin kamar idan ba a yi auren nan ba wani zai iya rasa rayuwar shi ma in har bai kasance tare da ɗaya ba. Sai kuma a zo in an fara zaman auren sai ki ga zaman auren ya gagara, babu daɗi, cin mutunci daga mijin kuma ake samun wannan, sai ya manta da wannan soyayya da alƙawuran jin daɗi da ya mata kafin a kai ga auren. Shin a ganin ki me yake janyo maza suke cin zarafin matansu a zamantakewan aure ta hanyar rashin mutunci, wulaƙanci, zagi da sauransu?
Ba da dai a yi jam'i ba. Wasu mazan gaskiya ba su da kirki. Da kika komai kina yi wa miji, wani abun namiji ya ma ba za ka iya haƙuri ba. Kisa akwai wani wulaƙancin da in namiji ya maka sai ka rama kake jin daɗi. Wani da ki ce ya baki kuɗin omo, sabulu, ya ce miki ba da shi, to wannan kin ga ai ba magana mai kyau.
Bayan kuma yana da shi, kuma gashi hakkin shi ne ya
Miki na da shi, ya ce shi ba zai miki ba, kin ga ko wannan dole a samu matsala. Ko ba haka ba? Dan hakkin ɗansa ko wani nashi haka bai damu da yayi ba.
To ina kuma ga miji da yakan ci zarafin matan shi ta hanyar zagi, wani kiga yana kiranta jaka, wawuya, ko da a cikin mutane ne.
A cikin mutane akwai wani yakan yi haka, ya zo yana zagin ka dan ya tozarta ka.
To idan mata ta tsinci kanta da irin wannan miji mai hali irin haka na cin mutunci, wani mataki ya kamata ta ɗauka?
Kamata ya yi, tunda yana da iyaye, ko ba haka ba ne? In ka kai ƙara wa iyayensa abu bai yi ba, aka yi zama iyayenka da nata da naka, abu bai yi daidai ba, to sai ka nemi zaɓi.
Wani irin zaɓi kenan?
Eh to idan zaman ka da shi haka shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar. Idan ba alheri, Allah ya canja da abin da ya fi alkhairi. Wani kuma da ga shi baya son aihuwa. Mace in ta samu ciki walakanci ne daban na gobe daban, har abinci ma baya bata.
Yanzu an kai matakin da akwai namijin da matan tana haihuwa da lafiyanta, shi ma da lafiyan shi yana kan mizanin shi na samun haihuwan, kuma ya ce baya son mata ta haihu.
Aihuwa baya so. Idan ta aihu ita da mene ma wanda ya fi muni dan faɗa miki. Wallahi wala babu omo na wankin kayan jinjiri, ita uwa kanta babu kula, abinci mai kyau babu.
To Allah ya sa mu dace, da fatan maza za su gyara wannan halayya tasu ta cin zarafin mata a zamantakewa aure.
Zarafi, zarafi,
Zarafi, zarafi, zarafi, zarafi.
Ana samun wani yanayi yanzu a zamantakewan aure, maza suna cin mutuncin matansu ta hanyar wulakanci da sauran abubuwa marasa daɗi a zamantakewan aure, maimakon kuma a samu nutsuwa da kwanciyar hankali da so da ƙauna. Malama, shin a ganinki wane ne mai laifi a tsakanin mata da mijinta har yakan jawo mijin yana ci mata mutunci?
To a gaskiya wani lokaci mata su suke jawo maza su ringa ci musu mutunci, sabida da ki ga mace tana rashin kunya wa miji kamar ɗan da ta haifa a cikin.
Ta wata kuma duk abin da namiji ya kawo mata ba za ta gode wa Allah ba, sai ta raina, ta duba abin da yake hannun wata ta ce ita ma sai abin da wance ta ci shi namiji dai nemo ya kawo mata ta ci, kuma a halin bayi da wannan hanya da zai kawo wannan abu. Wata macen kuma in namiji ya kawo mata abu za ta gode ta ce Allah ya sanya albarka, Allah ya buɗa ba, sai ta raina ta ce ita gaskiya wannan abin ya kasa mata.
Daga haka kenan sai ya rikide kuma ya dawo shine mafaɗacin, shine mai cin mutunci da sauransu.
Gaskiya haka ne, saboda ya ga ya je ya baki ƙoƙarin sa ya kawo abu, mace ta raina ta ce ita wannan abin ya kasa mata, ya kawo mata irin na wancan wanda take da shi, shi yasa shi kuma hiransa ya ɓaci. In yayi magana ta tashi ta zazzage ta masa abu, shi kuma ransa ya ɓaci. Gaskiya mu ma mata mu gyara, maza su ma su
Tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya.
Tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya. Tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Siraja da Maliyu. Alhamdulillah. To gaskiya ni a fahimta na da kuma irin wayewa na addini da muke da shi, matsalolin da ake samu musamman a zamantakewan aure tsakanin mazaje da mataye, mafi akasarin alhakin matsalolin da ake samu din ya fi ta'allaka akan mazajen ne. Saboda duk lokacin da aka ce ka yi aure a matsayin ka kai na uba ko miji, to ya kamata ka san abin da ka aura. Ko da da tunani da hankali da sanin ya kamata, ba mu ce duka ba, mafi akasari maza sun fi mata. To amma duk wanda ka ɗauko ta kace abokiyan zaman ka ne, to ya kamata ka san akwai abubuwa da yawa da za ka iya haƙuri da shi na rayuwanta. Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba. In an ce zo mu zauna zo mu saba, har ce da haƙuri ana iya sabawa. To ba sabawan shine matsala ba, yanda dai a gyara saɓanin da aka samu a tsakani. Kullum duk lokacin da matsala ya faru tsakanin mazaje da mataye, mafi akasarin mazaje a halin da ake ciki sukan kaddara cewa tunda su su ne shugabanni, su suke da iko da su, da ka ga zagi, duka, cin mutunci, wanda kuma bai ma dace da kowane irin al'ada ba, al'adar mu na musulunci ko na Hausawa ba, kowane irin al'ada bai dace da shi ba. Yau ka tashi da tunani da hankali, yau a ce ga uwanka nan, a ce yau babanka shine ya zo ta masa laifi, kaga yake dukanta, ba za ka ji daɗi a ranka. Yau a ce yanka ne,
Kai ma ba za ka iyayen wadda ka aura ɗin nan ba za
yau a ce kai ma yanka ne aka ce ka aurar da ita, ka kai ta gidan miji, aka waye gari aka ce yau ga irin abin da miji yake mata, duk lalacewanka sai ka ji zafi a ranka. To gaskiya mu maza ya kamata a ce na farko abin da ya kamata mu fara ɗauka shine mu san cewa zaman aure da muke yi addini ne, addinin nan kuma ibada ne. Duk abin da aka ce maka ibada ne, to akwai nauyi a cikinsa. Nauye-nauye da hukunce-hukuncen da suke cikin aure suna da yawa, ba za a iya cewa an kiyaye su duka ba. To amma in dai har ka san abin da kake, ka san kana da ilimi na addini, kana da fahimta daidai gwargwado, to bayan da za a yi matanka ta maka laifi ka ɗaga hannu ka ce za ka bige ta, matanka ta maka kuskure ka buɗe baki ka zage ta. Duk lokacin da hidima ya kai ga zagi ko da cin mutunci, to mafi akasari duk kima da mutunci da kake da shi, kiman ka na zuba a wajen kowaye. To ya kamata ka mutunta matanka, ka san tana da kima, tana da daraja, ba baiwa ka auro ta ba. Ko da baiwa ka auro ta, ya kamata ka gane tana da kima, tana da mutunci. Musulunci ya ce mana mu kimanta mata, mu ji tausayin mata, saboda su mata kamar ribatattu ne na yaki. To tunda musulunci ya mana wannan umarnin, to ya kamata ka ji tausayinta. Kuma Allah ya ce mana hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Matan nan tufa ne a gare mu, mu tufa ne a gare su. Allah yake ce mana a cikin hikima da ya mana, ya halitta mana mata saboda mu ji daɗi, saboda tausayi da rahama a tsakaninmu. Ya za ka yi ka auri wanda baka tausayinta? Ya za ka yi ka auri matan da zai zama to ba rahama tsakaninka da ita? Ai tausayinka da take ji shine kai ma za ka ji tausayinta. Yau ko a hanya kaga an ci mutuncin wani, ya kamata a ce abin ya maka zafi. Yau ko wucewa ka zo ka goni ya zagi matanka, duk lalacewanka da ka ji zafi a ranka. To amma kai ne kake zaginta, kai kake dukanta, kun kuma dai ka zo biyan buƙata da ita ka sai mata ne. To gaskiya kamata mu yi faɗa wa kanmu, mu yi faɗa wa kanmu, mu yi tuntuntuni a tunaninmu. An ce kamata dina ta dano duk abin da kai shi da maka. Yau kana tunanin cewa ka bigi matanka a matsayin ita matanka ne, to wanda ya je bigi yanka.
A matsayin ita matansa ne. Yau in kana tunanin cewa ka bigi matanka a matsayin matanka ne, wanda ya bigi yanka ko dai bigi kanwanka, Allah ya soke wanda ya bigi mahaifiyanka. So da sakamakon irin abin da kai.
Malam Sirajo, idan mace ta tsinci kanta da zaman aure da irin wa'innan mazaje masu cin mutunci, wani mataki ita ya kamata ta ɗauka?
To alhamdulillah, mataki na farko da ita mace ya kamata ta fara ɗauka shine, tunda ta san zaman aure addini ne, kuma ba yanda za a ce an yi auren nan bayi da jagorori, bayi da wakilai, tunda na da jagorori na da wakilai, ba zaman kansa yake yi ba. Mafi akasari waliyai waɗanda suke jagoranci su karɓi aure su zo su zauna ce na je na karɓo mu wani aure, in ka kasa kashi 100, kashi 95 wallahi tallahi ba su san ya yanayin zamantakewa yake tafiya na aure ba. To kin ga ya kamata na farko mu iyaye waɗanda ya kamata ce duk wanda aka zo neman auren yanka, ka duba ka ga waye ya zo neman auren yanka, me alakansa da shi, saboda ka san yadda zaka kai yanka. To kuskure na farko kenan da iyaye yake fara samu daga wajen iyaye mata. Na gaza zama ta gida, tunda ya zo tana son sa, shi ma na son ta, to bari kawai in kaɗa ta ta tafi. Wannan shine kuskure na farko da ake fara samu. Laifin na farko na iyaye ne. Laifi na biyu, ke a matsayin ki na mata, duk da maza suna iya canjawa, an ce na dan adam hawainiya ne, yana iya canjawa kowane irin lokaci. To amma ya kamata ke ki monitoring mijinki, ki san cewa a tunaninki ko a fahimtanki wannan miji da dan aure shi zai iya jin tausayi na a lokacin da nake da bukatan tausayi, da iya haƙuri da ni a lokacin da kyauna ya kare, ko kuma duk abin da yake tunani na cewa riban da zai samu a tattare da ni ya kare. Ya kamata mata su fara wannan tunanin. In Allah ya sa abu kuma ya zamanto muƙaddari ne, to shawari na na farko shine mace na farko ta ji tsoron Allah ta yi haƙuri, ta ji tsoron Allah ta yi haƙuri. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita ta yanda bai yi tsammani ba. To idan ta yi haƙuri, ta yi ƙoƙari ta zaunar da mijinta, in cin mutuncin ta yake, in dukan ta yake yi, ta kira shi ta zo su zauna. Akwai lokacin da kowane ɗa namiji yakan zauna da matansa, ya neme ta su zauna. To baban wane, ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza, laifi na maka, don Allah ina so ka gaya min laifi na in gyara. Ai ko dabba ne, kyautatawa yau da gobe ya sani. In dukan keke ko zagin ki ne ya bige ki, baki zage shi ba, baki ci mutuncinsa ba, kika jira, to na ma laifi ne, halaka bige ni. A lokacin da ka aure ni ba haka muke da kai ba. In nace ina son kaza kana mun, nace ina son kaza kana mun, wataƙila ala na canja ne, ka gaya mun me da me na canja sai in gyara.
A dai fahimci juna.
To ina ganin aka fita wannan matakin da a samu mafita. To amma mafi akasarin abin da yake faruwa shine yanzu yana ce mata kin yi laifi ko yazo ya hauta da diri, an samu mai sauƙi kenan ta dinga masa ƙananun magana. Kin ga ba zai iya haƙuri ba, wani sai kai ga duka, sai kai ga cin mutunci. To ayi haƙuri, ayi haƙuri, tunda kina son sa ne, kin zaɓi rabuwa da iyayenki na ki zauna da shi, kuma kun zauna da shi wa shekara 1, shekara 2 wataƙila a waje kafin a yi aure. To ana ganin ya kamata ki karanci halayyarsa, ki karanci ɗabi'unsa, ki karanci halayyarsa, ki karanci ɗabi'unsa. In kin karanci halayyarsa, kin karanci ɗabi'unsa, insha Allah ɗan zaman aure da da yi ko da shekara 1 kuka yi ko wata 2 kuka yi kuna cin amarci, da ki san washi, da ki san yanda da ki juya shi. In dai har matan ka bata iya controlling ɗinka ta san waye kai ba, to ana ganin ba wani wanda zai iya juya ka a gefe. To mata, ana ba ku shawari, duk matan da kika ga ana dukanta, mafi akasari akwai sakaci irin nata.
To madalla Malam Sirajo, mun gode, da fatan kuma maza da mata za su ji irin wannan kira da kai mai mahimmanci dangane da yadda za a gyara zamantakewan aure ta hanyar daƙile cin mutunci da cin zarafi da maza ke yi wa mata a cikin zamantakewan aurensu.
Ba mata yayya na ne duka na baki gaba ɗaya.
Kai ne annuri, hasken alkhairi, ba kayan sharri, linzami ya jawo ni gaba ɗaya.
Tsuntsun soyayya.
Ya taso ya zo yawon duniya. Tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya.
Na yawa so so ranki na jefan so, ƙauna na fi so sai girki kamshi na ta gaba ɗaya.
Lale lale yau, ga gaba zan waigo, sai dai kai koyo yan mata mun zarce ku gaba ɗaya. Tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya.
Tsuntsun soyayya.
Ya taso ya zo yawon duniya.
Sauraro, barkanmu da dawowa daga cikin gari inda muka tattauna da mata da kuma maza ma'aurata yadda muka ji ta bakinsu dangane da yanayin zamantakewan aure wadda ake samun cin zarafi da namiji ke yi wa mace a zaman aure. Kuma kamar yadda muka alkarwanta, shirin Ɗan Kwali zai karɓi bakuncin malaman zaure kamar yadda muka saba. To sai dai yau fa ba malamai ba ne, malami muke da shi, inda za mu karɓi bakuncin Salisu Muhammad Bununu, Darakta Hisba na ma'aikatar shari'a na cikin garin Bauchi. Malam Salisu, barka da shigowa cikin shirin Ɗan Kwali.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Malam Salisu, shirin Ɗan Kwali na wannan mako muna tattaunawa ne akan cin zarafi na zamantakewan aure. Duba ga yanayin yadda ake shi kanshi aure ana gina shi ne ta turban soyayya da ƙauna da kuma yadda da amincewa. To zaka ga an sha soyayyan kafin a yi auren, da zaran kuma an yi auren sai ka ga namijin, kamar zan mu ce, ya juya wa matan baya ta hanyar ci mata mutunci, zai iya zaginta a kowane lokaci, zai iya muzanta ta, za ta iya faɗan magana ya ƙaryata ta, gashi zahiri an sani gaskiya ne, abubuwan dai da dama. Wani ma idan abin ya yi kamari sai kaga har yana iya kai hannu da nufin dukanta idan ta masa laifi, ko kuma ma wani zubin ba ta yi laifin ba sai ya hauta da faɗa. Aure kusan za mu iya ce shine ginshiƙin rayuwa, musamman ma na ita mace wadda matsayin bata samu wannan kwanciyar hankalin na zamantakewar aure ba. Wasu ma har sai ka gansu abin na yi kamar ya dan taba musu kai, sai kaga kaman ba su da nutsuwa. Shin malami, zaka ce akan wannan al'amura?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, jama'a, har yanzu da assalamu alaikum wa rahmatullah. To, game da wannan tambayar, tambaya ce mai matukan muhimmanci, tambaya ce wacce ta zo akan gaba musamman a wannan hukumar mu ta shari'ar musulunci, kika yadda mata suke turuwa zuwa kawo kukansu game da zamantakewa. Gaskiya game da wannan, tun daga farko shi yasa shi addinin musulunci yana da tsari, yana da tsarin ka'idoji, yana da yadda abubuwa suke bin ka'idoji. Shi yasa tun daga farko a ka'idan addinin musulunci aka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mana, duk wanda kuka yarda da addininsa, wato ya zo neman diyar ku, ku yarda da addininsa, kuka yarda da halayensa, wato ɗabi'unsa kenan, to ku aurar musu ɗiyan ku. Kaga ba addini kawai ba, aka ce da ɗabi'unsa, to halaye. Saboda haka a cikin abubuwan da ke faruwa shine dole a samu ɗabi'a na girmamawa da mutuntawa da kuma kare mutunci. Ba ma mutuncin nata ba, wato kai ka kare naka ma tukuna, mutuncinta na waje ma ana tsammanin shi miji ya. Saboda haka wannan tambayan da kika yi game da wannan abubuwan da suke faruwa shine tun daga farko ne ake sake abubuwa. An tambayi wani sahabi, ana cewa masa, wa zan aurar diyata? Sahabin ya ba da amsa, ya ce ka aurarwa wato wa mumini, in yana son ta wato zai girmama ta, wato in ta bata masa rai to ba zai walakanta ta ba. Gashi dai duk ta masa ma ba zai walakanta ta ba. To kaga wannan imani ne yake kare wayannan abubuwa ne. Kuma annabi bai ɓoye mana ba sallallahu alaihi wasallam, ya sifanta mana mace ya take. Yawa, mace ga yadda take, ya ce a karkace take, kuma in kana son ka zauna da ita dole ka tafi da ita a karkace, wato dole ka yi ƙoƙarin kana tattaro ta. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kana zaune da mace to dole in ka ki wani halin ta fa to zaka kana son wani halinta, ya ce to kai haƙuri da sauran halinta da baka so. Saboda haka maganan cin zarafi yana daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma matansa ba, bai taba zagin ma mai masa aiki a gida ba, ya zage shi ko ya masa wani, ya nuna masa wani abubuwa, balle iyalansa. Saboda kaga dole muna koyi da su. Su iyalai girmama su ake, shi ake sa ake cewa ba mai girmama mace sai karimi, ba mai walakance mace sai la'imi, wato mara mutunci. Saboda haka ainihin ƙoƙarin da ake shine zaka ka jawo ta, kai haƙuri. Shi sa annabi ya ce mu riƙe su kaman kwai, ka riƙe su kaman tambula, in kai wasa ya faɗi ya fashe, in ka matse ya faɗi ya fashe. Saboda haka duk tattalin su ake yi. Annabi ya ce ku riƙe su kalkawarir, wato kaman tambula. Saboda haka abin da ake ƙoƙari a nan shine dole a riƙa tafiyan su. Misali, abubuwan da ke faruwa a nan, zaka samu mutum ya zo ya bar gida ba abinci, misali ta zo ta yi magana ya ci mata mutunci kuma a gaban yaranta. Saboda Allah, wannan akwai wanda muke samu irin wannan. To da Allah, me kake son a ce wannan? Ta bar ta ba abinci, ta zo ta yi kukan abin me ya kafi ta kabar mutum da safe ba magana kurun wani sai mari misali, ko zagi, ko ya ce mata yar matsiyata misali, ko da ko dama ba ku gaji mutunci ba.
Sunaye dai marasa Sun iya.
To kaga duk irin wayannan abubuwa gaskiya ba koyan addinin musulunci ba ne. Iyaka babban abin da ake jawowa shine in ka zo dole yana daga cikin abin da sa musulunci ya ce a bincike mai neman aure, ai saboda ɗabi'unsa ne Da addininsa. In misali mutumin da ka san tarihinsa dama a cikin gari baya mutunta mutane, ya aka ɗauki yarka ka bashi? Saboda haka wannan abubuwan da ke jawo wannan abubuwan gaskiya da yawa na rashin mutuncin na akwai wannan na gaya miki ɓangare maza wanda su suke da yawa da ake samu na wato cin zarafi. Misali kaga an yi zagi, yanzu akwai wacce aka kawo a nan a ƙauye can, akuyanta ya je ya ɗauka ya sayar.
Ikon Allah.
Da ya
Ana samun irin wannan, sai kaga an yi wa mace mulkin mallaka.
Eh, ya sayar da akuya, ta zo ta tambaya, yana ta mata walawala, daga ba sai kuro ya ce kar ta dame shi, da ya matsa kurun sai ya doke ta, ta faɗi ta kare haƙorinta guda biyu na gaba. Aka zo nan muka kai su kotu. Ina fata an fahimta. To don Allah ka gaya mu wannan rashin adalci.
Darakta, idan aka kawo muku irin wa'annan matsaloli, musamman na cin zarafi a zamantakewar aure, daga nan idan kuka yi iyayenku kukan tura shi kotu?
Kotu muke turawa in dai har abu ya tabbata kuma ba abin da ai dama sulhun akan in ɗaya yadda ne. Ina fata an fahimta. Kaiwa muke yi gaba kotu kenan. Saboda haka akwai misalai, in nace zan baki misalai irin wayannan abubuwan da yawa wanda su mazaje ne gaskiya wanda muke samu a nan da yawa, musamman abin da ya shafi ciyarwa da haƙƙin da ke kansa, ko kuma misali mutum na da mata biyu, rashin adalci, gashi ƙwalo-ƙwalo ya abin, amma ita kar ta yi magana. Ko ka samu yanzu misali mace ita ɗayar tana yin abin da ta ga dama misali, amma wanda tana yi ita ba ta yawwa da kuma mutuncin a gabanta, amma wancan zai ce ta lallabanta.
Sai ita nata ya zo da matsala.
To da Allah yana adalci a wannan, ina fata a fahimta.
To darakta, wani irin kira za ka yi wa su mata da suke tsintan kansu da zamantakewa da irin wa'annan mazaje masu cin zarafin su a zaman aure? Ma'ana idan sun samu kansu a cikin irin wa'annan halin, wani mataki ya kamata su ɗauka?
To mataki da ya kamata su ɗauka, ai shi yasa aka sa akwai waliyai. Ina fata an fahimta. Akwai waliyansu. A ka'ida mutane ne suke yadda abubuwa. Kaga wakilin miji shi ya kamata ya fara sanin matsalar da ita surukarsa take ciki. In ya gagara tukuna ta je wajen waliyinta. In ya gagara mu sai a zo nan hukuma. Ina fata an fahimta. To amma matsala da yawa wata daga an je wasu waliyan ba za su tsaya masa, a yi haƙuri haƙuri ki koma, ba a tsaya ma ta faɗi dalilanta, ta faɗi matsalolinta, a fahimce ta, ko da ma hakurin za a bata a fahimta, a wata a batta ma ta yi kukan ba. Saboda haka a nan sai ake samu a matsa. Daga nan in an samu irin wannan, gaskiya abin da muke faɗa shine a gaya wa waliyai farko. In ya gagara ba laifi ta zo wajen hukuma ta faɗi wannan. Mu kuma abin da muke, mu ne za mu gayyato waliyan ma, ba ruwanta. Daga mun gayyato mutum zaka ji a nan muna sa haihu ya ce wallahi shi ba a taɓa gaya masa, bai taɓa sani ba. To muka ce malam, to baka taɓa sani ba, ka bincika ba, amfanin ka yake nan ka bincika ya gidan nan ko ana zaman lafiya, ka dan bincika, musamman yara daga aurar da su ba su san abubuwa ba. So iyakan abin da shine su bincika. In suka yi wannan kukan bai yi ba, to kai tsaye su zo wajen hukuma, mu kuma za mu gayyace su, za mu zauna. In muka tabbatar da ba ma wasa wato cin mutunci, saboda an tsawatar addini bai yarda da cin mutuncin mace ba. Ka rabota da garinta, ko ka rabota da unguwanta, ko ka rabota kaza, ba ta san kowa ba, kai ne yanzu ba, kai ne babanta, kai ne mama. Amma daga nan kuma babu makaranta ne. In ka zo shari'a commission muna koyar da zamantakewa, wala wasu da yawa ba su ma san me auren ba. Za ka ga mutum shi ya ɗauka kawai shi kenan, ba wani alato. A nan muke tunatar da su zamantakewa ta yadda wallahi zaka ji mutum ya ce wallahi malami bai taɓa koya min haka ba, bai taɓa ce min kaza ba, saboda shi kurun kullum kamar wani kura. Yawwa, to saboda haka gaskiya akwai abin nan. To kafin mu je ga wannan, su kuma mata, ina fata an fahimta, duk da na faɗi wayannan, to wasu mata kuma suna da matsaloli. Yawwa, matsaloli da yawa ta yadda wasu in suka samu mazajen da su ba su fahimci me ya ka'idan zamantakewa ba, wallahi ba ma
Ana samun su ne masu cin mutuncin
su ne, ko kuma yadda za su jawo a ci mutunci, saboda ba ta da mana, kalmomin bakinta ba daɗi.
Reni dai yakan shigo tsakani.
Yana shigowa tsakani. In kana son ka ga taunin selele to ka zo, amma tana magana da wani ba, amma dai da mijinta ne to Ta raina shi.
Ta riga ta raina shi.
To saboda Allah da Allah miji zai zauna shine wani ana. Saboda haka gaskiya su ma akwai da yawa da muke samu, ko kuma mutum ya yi iya ƙoƙarin sa, ya bayar da abin da zai iya yi kenan, amma kuma ita bata gani yanzu ne ma ta ce ba za ta yi ba, ko kuma ita ba kaza. To kaga irin wannan gaskiya jawo hankali da yawa akwai waɗanda su kuma suke jawowa ta yadda wannan cin mutuncin yake. In an samu wanda bai da haƙuri, gaskiya zai ana cin mutunci.
To daga ƙarshe, darakta, wani kira za ka yi wa mazaje ganin cewa sun daina wannan ɗabi'a ta cin zarafin matansu a zamantakewa aure, da masu yi da ma wa'inda ba sa yi?
Kira na farko shine musulmi ai gida biyu yake da shi. Zaman auren ma da ake ibada ce. To ibadan nan duk yadda za ka yi sallah a karɓa ba karɓa ba, ka yi kyau ko ba, haka ma aure yake. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan mu makiyaya ne, za a tambaye mu abin da aka ba mu kiwo. Yace mai gida za a tambaye shi kiwon da aka ba shi na iyalansa. To kaga ai daga nan kai za ka yi ƙoƙari ka fita da naka, kar ka yadda cin mutunci ya fito daga wajenka. Iya abin da za ka.
Kai dai kar da nace kar a ci mutunci, to kada ka bari kuma a saba wa Allah, kada ka bari a taka shari'a. Wannan kan zaka iya ƙoƙari, in ya gagara to ana iya rabuwa. Wannan akan shari'a kar ka yadda in ta ce ba za ta gyara ba. Amma cin mutunci ka dage kar ka zo daga ɓangaren ka. Saboda ka jin hankalin nake shine mutane su ji tsoron Allah, su san mace amana. Ai annabi ya ga mana amana aka ba mu, saboda ka za a tambaye mu wannan amana. Saboda ka daga nan tunda ka san za a tambaye ka, kai ƙoƙari iya riƙe wanda zaka yi da mutunci da adalci da haƙuri da kyautatawa da haƙuri. Me yasa ake ce to sai haƙuri? Ai saboda wayan abubuwan ne. Saboda haka wannan shine kiran da zake yi wa mazaje, su san su za a tambaye su wannan amana da aka ba su. Saboda cin mutunci ko kaɗan ba koyarwar musulunci ba ne. Kaga ana ta yayatawa, kaga makiya addinin musulunci sun ɗauka ma addinin mu kaman addinin bauta. To alhalin mu ne addinin mu ya koya mana zamantakewa da kuma ɗabi'antuwa da zaman da kyautatawa iyalai. Addinin musulunci ne ya koya mana wannan. Alhamdulillah.
To Malam Salisu Muhammad Bununu, darakta na Hisba daga ma'aikatar shari'a na cikin garin Bauchi kenan. Masu sauraro, kun saurari yadda muka tattauna da shi dangane da maudu'inmu na wannan mako, wato cin zarafi a zamantakewan aure da ake samun mazaje mafi akasari su ne da wannan laifin, inda ya yi kira da su kansu maza da har ma da su matan da kuma waliyai da ya kamata su dinga bibiyar al'amarin zamantakewan aure. To Allah ya sa mu dace, da fatan kuma za a gyara. To madalla, an gaida Malam Salisu Muhammad Bununu, darakta na Hisba a ma'aikatar shari'a da ke nan garin Bauchi. Yanzu kam lokaci ne da zan sada ku da Hadiza Yusuf domin karanto ra'ayin masu sauraro daga sashenmu na Facebook da kuma sakonnin layin wayar hannu dangane da tambayoyinmu kamar haka. Wai shin me yake janyo maza ke cin zarafin matansu, kuma ta yaya za mu magance matsalar? Hadiza, fili domin ki.
Saƙonmu na farko a yau daga Sadiya Muhammad ta ce, a gaskiya wasu mazan rainin hankali ne ke sa su haka, wai in sun ga mata na musu biyayya sai su nemi su taka su, su wulaƙanta su. Kuma wallahi ba wai ya kai ba ne, kawai tana neman aljannan ta ne ai yasa ya san a waje lallaɓa ta yayi ta yi, ba wai ita ta bi shi ba. In an samu mace mai matuƙar haƙuri, wallahi tana cutuwa sosai, ya kai ga yau lafiya gobe ba lafiya, a rasa mai ke damunta. Gaskiya tashanci ke sa zagi da wulaƙanta mace, kuma kashi 90 na halayyar da ma'aurata ke yi a gidan aure tarbiyyar da aka ba su ne, ɗabi'u ne wanda tun suna yara suke da shi. Mafita shine iyaye na yanzu mu gyara saboda jikokinmu su samu sauƙi. Daga Ummi. Wannan kuma cewa ta yi, mata suna shiga halin kunci saboda cin zarafinsu da maza ke yi, amma duka laifin na iyaye mata ne yake kawo wannan dalili, kuma tun daga tarbiyyar yara mazan ake sakin layi. Za ki ga namiji ƙaramin yaro bai san ya ɗauko kwanon cin abincin shi ba, zai zubar da kaya inda yake so, sai a ce ƙanwar shi ta kwashe mashi, ai namiji ne. To namiji ya tashi a haka ba dole ya dinga ganin kowace mace a matsayin baiwa ba. In baki yi daidai ba, a madadin shi yayi, a'a sai cin mutunci. Ya zama dole a yi tarbiyyar namiji ta yadda zai gane shi da macen ba su da bambanci, ya gane mace tana da daraja, ta haka ne in suka girma za su zamo abin alfahari. Daga Ruƙayya Adamu. Wannan kuma ba suna cewa ta yi, ita macen ya kamata in ya mata ta nuna ranta ya ɓaci. Wasu a tsoron kar auren su ya mutu a kira su zaurawa, shi yasa suke haƙuri. To gwara ki zama bazawara da wani wulaƙancin da tozarci, ki sa a ranki za ki rayu dan 'ya'yanki. Saƙonmu na ƙarshe a yau ta ce, gaskiya ne, kuma a wannan dalili mata da yawa sun shiga wani yanayi na rayuwa marar kyawun gani, kuma iyaye da nasu dan ya ta kai ƙarar mijinta ku saurara mata, idan akwai hukuncin da za ku iya yi sai ku yi. Rashin hukunci shi ke kawo emotional depression ga yawancin mata. Daga Bilkisu Sambo.
Madalla da Hadiza Yusuf. Mata, sai ku biyo mu zuwa madafi domin kawo muku shirin Tukunyar Mata. Tukunyar Mata mai sa miya ta yi daɗi. Assalamu alaikum uwaren gida da amare. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya har muka kawo ga shirin Tukunyar Mata. Shirin Tukunyar Mata na makonnin da suka gabata mun kasance muna girka abubuwa ne na ci. To kuma kun ga ai ba za mu yi ta cin abinci ba tare da ruwan lemo ba, dole sai an ɗan haɗa. Shi yasa a yau muka zo muku da lemon masara da kwakwa, musamman da muka yi la'akari da yanzu lokacin ɗanyen masara ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan lissafo abubuwan da mace za ta tanada idan za ta haɗa wannan lemo, wanda suka haɗa da ɗanyar masara, kwakwa, sukari, sai madara ta ruwa ko ta gari da kuma flavor. To kayan haɗin lemon masara da kwakwa kenan mata, kuma da ji kun san ba hidiman kashe kuɗi ba ne. Zan fara haɗin lemon masara da kwakwa a yanzu. Da farko ga masara da na riga na ɓamɓare daga totuwar, sai 'ya'ya iya adadin da zai wadaci 'yan taɓa kalashen gidan namu. Kuma na riga na wanke, sai dai kawai in zuba a tukunya tare da ruwa domin dafawa. Amma a maimakon jiran dahuwar masarar haka kawai, bara na waiwaya kan kwakwa ta guda ɗaya da rabi wacce na riga na ɓare ɓawon saboda rage lokaci da aiki. Zan yanka yadda zan iya markaɗawa. Gashi kuma har yanzu masarar bata nuna yadda nake so ba, domin idan bata yi laushi ba za ta yi dusa a markaɗe, amma idan ta dahu ta yi laushi sai markaɗen ma ya yi laushi. To bara dai mu karkaɗe dodon kunnuwanmu da wannan a maimakon jira haka kawai.
Hadafi rinjayen so mun yi masoya madalla, hadafin so mun yi kukalla tabarakallah masha Allah.
Hadafi rinjayen so kun yi masoya madalla, hadafin so kun yi makalla tabarakallah masha Allah. Hadafi rinjayen so mun yi masoya madalla, hadafin so mun yi kukalla tabarakallah masha Allah.
Kyakkyawa na yi yabawa tabarakallah masha Allah. Hadafi rinjayen san ki fara na ce insha Allah. So zan nuna miki zalla zubi na so na kawa kawa.
Hadafi rinjayen so kun yi masoya madalla, hadafin so kun yi makalla tabarakallah masha Allah. Ni nuni dilla dilla ka karɓi so na bashi da illa. Mai so bai nuna kasala ina du'a'i in nai sallah. Hadafin so shi ne shilla na bar na baya da satar hula. Hadafi rinjayen so kun yi masoya.
Yawwa, komai ya yi daidai domin kuwa masarar ta nuna yadda ake buƙata. Zan tsame ta daga sauran ruwan in kuma batta ta huce. Ga madara ta ta ruwa gwangwani 1.5 domin jama'ata. Ke ma uwar gida, daga masarar zuwa kwakwa da madara sai ki kintata yawan iyalai ko baƙinki, ki komai a wadace. Dafaffiyar masara ta huce, yanzu zan haɗa ne da kwakwata da na ɓare na yanka sai in markaɗa. Sai kuma in tace tunda ruwa nake buƙata, dusar kuma in ba wa agwagi. Mata, yanzu ne kuma lokacin da zan yi amfani da sauran kayan haɗin, wato madara, Sukari da flavor. Ga madara ta ta ruwa gwangwani 1.5 kamar yadda na faɗa a baya. Amma fa uwar gida ki sani za ki iya amfani da garin madara ma. Zan zuba madarar akan ruwan masara da na kwakwa da na tace, sai kuma in zuba sukari yadda na san ba zai yi yawa ba kuma ba zai yi kaɗan ba. Sai flavor na mai ɗauke da sinadarin abarba da kwakwa domin ƙamshi. To a nan uwar gida ina so ki sani za ki iya amfani da kowane irin sinadari na daga flavor ɗin, kuma ko na gari ko na ruwa. Ni dai na zaɓi nawa kuma na gari domin ni a gani na ya fi mun ƙanshi. Sai dai kawai in zuba in kuma gauraya. Uwar gida na ce wai ko girki ake yi ana buƙatan waƙe domin sai ki ga kin gama aikin baki ma san kin gama ba. To yanzu ma a saurari wannan.
आज कहना जरूरी है, आज कहना जरूरी है कि तुमसे प्यार हुआ है, कि तुमसे प्यार हुआ है।
बड़ी मुश्किल ये दूरी है, हाँ बड़ी मुश्किल ये दूरी है कि तुमसे प्यार हुआ है, कि तुमसे प्यार हुआ है।
तेरी चाहतें तेरा अंदाज दिल में छुपाया है बरसों से ये राज दिल में।
तेरी चाहतें तेरा अंदाज दिल में छुपाया है बरसों से ये राज दिल में।
To madalla, kuma ya yi daidai da kammaluwar lemon masara da kwakwa, sai dai kawai in sanya shi a na'urar sanyi. Da kuma haka zan yi sallama da ku a wannan makon. Ke dai uwar gida ki kasance da shirin ɗan kwali kuma sashin tukunyar mata mai sa miya ta yi daɗi domin kasancewarki gwanan girki. A yanzu kan sai in ce ku kula da tukunyar ku. Shirin tukunyar mata kenan. Yanzu za mu lula sashinmu na ƙarshe, wato sashin ado da kwalliya, sai ku biyo mu. Mata adon gari, wannan haka yake, amma fa idan babu adon yaya kenan? Shi yasa a yau muka waiwayo ku mata da yadda ake cancaɗa ado da ganyen aloe vera. Kusan dukan mata suna sha'awan ganin fatar su sumul babu ƙuraje, sai dai kuma da dama ba a san yadda za a gyara fatar ta zamo hakan ba. Kada ku yi nisa da kunnuwanku, domin kuwa yanzu zan jero muku hanyoyi da za a bi domin amfani da su wajen gyaran fata har da gashin kai. Ina macen da take da koɗaɗɗiyar fuska wanda yawan shiga rana ya sanya fuskarta ta yi baƙi ko launinta ya zama iri biyu? To, kasa kunnen ki ji, ki samu ganyen aloe vera, ki matse ruwan lemun tsami, sannan ki kwaɓa, ki riƙa shafawa a fuskarki kamar na mintuna 5 sai ki wanke. Ganyen aloe vera hadda mai da tsohuwa yarinya yana yi, domin idan fatar fuskarki ta fara yankwanewa, kar ki shiga damuwan za a daina yayinki. Ki ɓare ganyen aloe vera ki kwashe yaɗin, sannan ki samu rose water. Wannan rose water ana samun shi a kantin masu sayar da kayan kwalliya. Ki kwaɓa yaɗin aloe vera ɗin da rose water ki riƙa shafawa a fuskarki. Ki zauna da shi na kimanin mintuna 10 ko 15 kafin ki yi wanka. Idan kika jure yin haka a kullum, to a hankali za ki ga shekarunki suna raguwa ta fuska. Amma ke ma Mai yawan gumi da maiƙon fuska, ganyen aloe vera na kusa domin baki agaji. Wannan karon ganyen aloe vera zaki kankare, sai ki dafa har sai yayi laushi. Idan ya huce, sai ki kwaɓa da zuma. Kullum kina shafawa a fuska na mintuna kaman 20, sai ki wanke kafin ki shiga wanka. Ganyen aloe vera bai tsaya a gyaran fata ba. Aloe vera na gyara fata matuƙa, kuma bai tsaya ga fata zalla ba, har gashi. Bara mu taɓa ɓangaren gashin kaɗan domin abin da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Ki samu ganyen aloe vera, ki kwashe yaɗin, sannan ki haɗa da man zaitun, ki kwaɓa sosai. Sai ki riƙa shafawa a fatar kai da saman gashi idan za ki yi kitso, domin yana sanya gashi ya yi baƙi ya kuma ƙara mishi tsawo da ƙarfi. Kamar yadda na faɗa, ana iya amfani da shi ta fagen ado da kwalliya ta hanyoyi da dama. Sai dai iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan mako. Sai ku kasance da shirin Ɗan Kwali sashin ado da kwalliya domin jin ta wata hanyar cancaɗa kwalliya za mu zo muku. Yanzu kam sai dai in ce muku bisalam. Har kullum burin shirin Ɗan Kwali bai wuce kwato 'yancin mata ta kowane fanni domin kasancewarsu cikin annashuwa da walwala, saboda sun cancanci hakan.
Sana fahana dini, dini, sana fahana dini, dini, diya. Sana fahana dini, fahana dini, dini, diya. Sana fahana dini, dini, sana fahana dini, dini, diya. Sana fahana dini, dini, sana fahana dini, dini, diya.
Sana fahna dini, dini, sana fahna dini, dini, dini.
Sana fahana dini, dini, sana fahana dini, dini, diya. Farkon sosai an samar da sanayya, kaji ɗan uwa. Mun yarda da juna, mun tura kiyayya, babu damuwa. Yarda da masoyi, to ai ita ce niyya ta faruwa.
Sana fahna dini, fahna dini, dini, dini.
Sana fahana dini, dini, sana fahana dini, dini, diya. Hakuri kan bin soyayya, daura shi ka daina damuwa. Rawanin girma ka nan naɗa, to ba kai ba sake ɗimuwa. Igiyar so zana baka ɗaure, mai son ka ya daina yin rawa.
Sana fahna dini, dini, sana fahna dini, dini, dini.
Sana fahana dini, dini, sana fahana dini, dini, diya.
To mai sauraro, da wannan ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin a yau, sai idan Allah ya kai mu wani mako za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i inda za mu yi ƙoƙarin tattaunawa akan mahimmancin sana'ar mace, musamman ma ma'aurata. Sai ku biyo mu ta shafinmu na Facebook, wato Ɗan Kwali, domin ba da taku gudumawar. Yanzu kam a nan zan yi sallama da ku. A madadin Binta Sa'idu, sai ni Aisha Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mata ku ɗaura ɗan kwali.